Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin wannan bidiyo namu kashi uku, wato daga cikin videos namu na practical computer. Insha Allahu a wannan bidiyo, ba tare da ɓata lokaci ba, bidiyon mu yana ɗauke da bayanin ta yaya za ka nemo settings, wato na ainihin system ɗinka, wato ta ina ne za ka shiga ka nemo settings naka a matsayinka na sabo na learner wanda baka san ta gurin da zaka shiga ka gano setting ɗinka ba. Wato sannan kuma ka shiga ka yi gyaggyara wasu muhimman abubuwa, ka saita abubuwa da suke masu muhimmanci. Sannan in kana so kai connecting da Bluetooth, shi ma kai ya zama ka yi connecting na Bluetooth, ka iya sharing da transfer da dai sauransu, wato a cikin settings. Wato abun ba wani mai wahala ba ne. Daga na farko kawai idan ka tashi neman settings na ainihin system ɗinka, da farko za ka zo ainihin wannan Windows menu ɗin nan kamar yadda kuke gani haka. Za ka iya taɓawa ta nan domin ka shiga setting naka. Sannan kuma za ka iya zuwa wajen searching ɗin nan haka ka rubuta setting. To kawai mafi sauƙi bara mu taɓa ta nan. Kawai gashi kamar yadda kuke gani, ga setting ɗinmu a daidai wannan waje kamar yadda kuke gani, gashi ina nuna shi kamar haka. Kawai in ka tashi za ka taɓa shi kamar haka ne. Da ka taɓa shi sau ɗaya, already gashi Windows settings ɗinmu gashi ya riga ya buɗe. To idan kuke yadda kuke gani, gashi daga farko wannan display notification power ne, wato system ɗin nan, wato abubuwan da suka shafi fannin display su ne a wannan option na farko ɗin nan. To yanzu bara mu ɗan taɓa domin mu ɗan ƙara introduction su ma dangane da su. Gashi kamar da kuke gani, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wannan brightness and color ne. Wato nan idan kana so ka ƙara haske na kwamfuta ɗinka, gashi ta nan za ka taɓa ya zama ka ƙara haske haka. In ma za ka rage, a ta nan ne inda za ka zo ka taɓa. Yanzu gashi already na kawo shi 100% haka, za ka ƙara, za ka rage. To sai shi kuma wannan night light ne, wato idan kana da matsala na ciwon ido haka, baka so haske wato da rana ya zama tana baka irin wannan farin haske ɗin nan, ya zama da jan colour kake so, wato kaman wato eye care kenan, ya zama da jan colour kake so, wato hasken ta ya riƙa hasko ma irin ja ɗin nan ba fari bau ba. To wannan shi zaka taɓa ka kunna kamar yadda kuke gani, night light setting. Sai ka shiga a wato wannan night light setting ɗin, a nan ne zaka zo ka ɗan ƙara mishi power, wato kamar yadda kuke gani. To ga daga daidai nan sama kuma shine inda zaka ainihin kunna shi. Gashi turn off now, wato gashi an bashi yana until sunrise 7 a.m., wato an ba schedule time ne. In baka buƙatan schedule time, zai zama zaka iya kashe schedule time ɗin, zaka iya kunna shi. In kana so ya zama automatic ne kawai, shine zaka kashe wannan schedule time ɗin kenan. In kuma baka buƙata, to shi kenan dai, ba wani matsala bane ba. Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu already na abun nan na kunna shi. Kun ga hasken gashi ya zama ja kamar yadda kuke gani, gashi ya riga ya zama ja. In kana so shi ma jan mataki mataki ne. In baka so ya ja sosai, shine zaka iya barin shi a tsaka tsakiya haka. In kuma kana so duk da haka ya ɗan ƙara fari, zaka iya dawo da shi daidai nan. In kuma kana so ya zama ka ƙure, ya yi zama ƙarshen ja sosai, sai ka kawo shi ƙarshe kamar hakan nan. To yanzu already bara mu kashe wannan night light ɗin domin ya zama duk abin da muke yi ya zama yana haskawa sosai da sosan gaske. Yanzu already gashi na riga na kashe shi daga daidai nan sama. Wannan settings nashi ne. In ka bi gashi daga daidai nan ƙasa ƙasa, zaka ga ainihin sauran abubuwan da suka ƙunshi settings a kan shi. To yanzu kada mu ɓata lokacin mu a kan shi, bara mu tafi abu na gaba. Bara mu yi back kenan. Gashi bara mu kashe night light ɗin nan. To sai abu na gaba shi kuma, wato wannan notification action ɗin nan. Wannan shi kuma fannin notification ne. In ka taɓa gashi zaka ga wannan labulen notification ne, kamar yadda kake jawowa daga waya, ainihin ka jawo shi daga sama haka. To shi kuma ita kuma system ga inda ainihin notification ɗinta yake, ga inda arrow na yake nuna daga ƙarshen dungun nan ƙasa. Gashi nan daga ƙasa fannin ainihin, wato yana at the right corner, gashin nan at the bottom of your screen.
Gashi da ka taɓa haka, da ka taɓa shi sau ɗaya, za ku ga gashi ya nuno maka ainihin wato waɗannan labulan notification ɗin nan. Za ku ga ga table mode, ga kuma connect, ga network, ga all settings. In kana so ka complete setting ɗin da ke ciki, a kawai cikin sauƙi za ka iya taɓawa ta wannan labulan notification ɗin, sai ka shiga cikin setting ɗinka domin ka saita abubuwan da kake so ka saita. Shi ma brightness ɗin, ga wajen ƙara shi da rage shi, gashin nan already kamar yadda kuke gani. To ga dai da zai sauransu dai nan haka. Wannan kuma power and sleep, shi kuma nan in ka zo wato wajen power and sleep ne, shi ma dai gashi haka. Nan kuma battery, nan kuma storage. To a storage nan, kamar yadda kuke gani, kana so ka san storage na system ɗinka, ga ta inda za ka shigo cikin sauƙi a sauƙaƙe, ka zo ka ga menene storage ɗin da system ɗinka take ɗauke da shi. Gashi aka ce this PC, wato local disk kenan, ainihin actually wanda ta zo da shi kenan. Wannan shine this PC ɗin nan, ba wanda aka ƙara mata ba, tunda already kun san ana ƙara mata ita, ba kaman waya bane ita system. Za ka iya zuwa wajen masu gyara, wato su ƙara maka internal storage ɗinka adadin wadda kake so a ƙara ma. To kun ga ainihin wato gigabyte ɗin da ta zo da shi kenan, wato gashin nan. Ok, wannan shine gashi 218 gig, wato shi kuma wannan 172 used, wato an yi amfani da a cikin wannan. In kai minusing, ga adadin abin da na yi amfani da shi, gashi 172. Wannan su ne adadin wanda gigabyte ɗin da na yi amfani da shi, wanda nan loda mata tarkace kenan account. Sai kuma wanda yake a free, shi kuma shine 45.8 gig, wato gashi free. Wannan sauran space ɗin da yake free ne, babu komai a kan shi. Ina da wannan space ɗin kenan. Sai new volume, shi kuma ainihin volume ɗin da wato ainihin internal storage ɗin da aka ƙara kenan, wanda ba da shi ta zo ba, ƙara mata aka yi. Gashin nan shi kuma already ka gan shi nan 247 gig, shi kuma 247 gig, wato already ya mafi wanda ta zo da shi ɗin kenan, tunda wanda ta zo da ya 218, shi kuma nan 247. Kaga ga adadin abin da aka yi amfani da shi ga baki ɗaya, duka duka ba shi da yawa, 25.7 gig used. Shi kuma wannan wanda yake a free ne, 221 gig free. To wato idan ka kula, sai kuma daga nan ƙasa wasu settings ne masu muhimmanci wanda in kana buƙatan ka ɗan ƙara sassaita su, amma dai a matsayinka na learner, banda garaje ainihin ka je ka riƙa ka tattaɓa setting ɗin ainihin abubuwan da baka san menene su ba, ka je a garin garaje ka riƙa tattaɓawa, sai ka je ka rikita system ɗinka, ka zo ta baka matsala ainihin. To shi kuma wannan, shi kuma yana da matuƙar muhimmanci wannan, wato more settings ɗin nan. Ok, gashi na wannan change where we free up space, wato shi kuma wannan change where new content is saved. Shi kuma wannan da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci. Ainihin muhimmancinsa shine a yayin da ka kai kwafi ɗin abu daga wani system ɗin zuwa cikin naka system ɗin, ko kuma aka turo maka ainihin wato using Bluetooth ko kuma abin nan da haka, ko kai downloading daga internet. To a cikin wayannan guda biyun, a wani ɓangare kake so abu ya riƙa sauka directly yayin da aka turo maka abu? A ina kake so ya riƙa sauka? Shine ta nan gurin zaka shiga ka taɓa domin ya zama kayi ainihin ya zama ka seta. Gashin nan kun ga aka ce new apps will save to, wato dukkan wani application in ya zo shi, in ma na downloading ne ko kuma na turowa ne ko kuma dai na menene, gashi akan this PC zai riƙa sauka. Gashi in kuma kana so ya sauka kan new volume ne, ka taɓa domin ya zama ka canza. To shi kuma wannan, shi kuma new document will save to this PC. Wannan duk wani document in an tashi in an turo shi, gashi akan this PC zai riƙa sauka. In kuma akan new volume ne, ka taɓa haka, sai ka taɓa apply ɗin nan. Already gashi za ku ga yana searching, already ka canza shi. To yanzu ni already akan this PC nake so ya riƙa sauka. Haka sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya har ƙarshe duka ka caccanza abubuwan da kake buƙata ka caccanza. Wannan hotuna ne da kuma videos, wannan kuma new movies and TV show, shi ma dai haka videos ne da dai hotuna haka. Shi kuma wannan gashi your store, Your offline maps, a ainihin abubuwan da ya zama na kana downloading ɗinsu daga sama kenan, daga store kenan, wato kamar irin su application da kake downloading ɗinsu daga ainihin store ɗinta. To sai mu koma baya domin a ainihin mu ci gaba zuwa wasu abubuwa masu muhimmanci. Kamar yadda kuke gani, sai shi kuma wannan about ne, wato ainihin wannan ainihin device specification kenan. Wannan kuma shine ainihin about ɗin nan. Idan kuka kula daga daidai nan sama, ga wani 'yar sanarwa, wani ɗan notification daga sama nan, suka ce "Your PC is monitored and protected." Wato wannan shi yake baka sanarwa idan ainihin system ɗinka tana lafiya, za ta nuna maka. In ma akwai wani matsala da ke faruwa, za ta nuna maka. Kaga nan suka ce ma virus and threat protection. Kaga sun saka mana alamar ainihin dangerous a wajen. Already yanzu haka akwai virus akan wannan system ɗin kenan. Shi kuma inda haka an sama green ɗin nan, babu matsala, baka da wani matsala. Shi ma za mu je mu nuna inda za ka yi scanning na virus, ya zama ka goge virus ɗin da ke damunta, ya zama system ɗinka tana lafiya, babu wani abun, babu wata matsala da ke damunta. Shi ma za mu je mu nuna yadda ake maganin shi yanzu ba tare da matsala ba a cikin wannan settings ɗin ne. Shi kuma wannan firewall and network protection, kaga shi ma gashi an sa mana normal green, babu matsala. Device performance and health, wato yanayin kuzarinta da saurinta na bubbuɗe abubuwa, kaga shi ma wannan babu matsala. Shi kuma wannan app browser control, wato ainihin application da yake na browser, da yake bamu control na browser, shi ma babu matsala. To sai shi kuma wannan device specifications, wato ainihin irin darajojin da take tattare da shi, ainihin gaba ɗaya bayananta a dunkule a taƙaice kenan, shine suka yi mashi a nan gurin in brief kenan. Wato device name shine wannan sunanta kenan, sunan ainihin wannan device ɗin kenan. Sai kuma wannan processor Intel ɗin nan, processor Intel, shi ma gashin na haka. Wannan kuma installed RAM, ainihin RAM ɗin da take tattare da shi ita wannan system ɗin, ainihin ga inda za ka duba ka ga RAM ɗinka. Wannan kuma device ID, product ID, gashin nan da dai sauransu. To yanzu sai mu tafi zuwa ainihin abu na gaba. Kamar yadda kuke gani, bara mu koma back. Kamar yadda kuke gani, mun gama da abin da ya shafi system. Mun yi shi ne in brief saboda kar bidiyo ɗin ya tsayi sosai. Sai shi kuma wannan devices ɗin nan, shi kuma ainihin idan ka shigo wannan devices ɗin, shi kuma wato wajen yadda za ka yi linking ainihin other devices kenan. Gashi daga sama suka ce Bluetooth and other device. In kana so ka yi linking na Bluetooth ɗinka, ga ita inda za ka shigo domin ka taɓa kai connecting na Bluetooth. Da ka taɓa shi kamar haka, da farko za ka fara kunna shi kafin ka shigo cikin nan ɗin haka. Ga ainihin switch na kunna shi haka. Already yanzu kaga ka kunna shi. To sai ka taɓa kamar haka domin ya zama ka yi adding new device. Gashi in ka taɓa, gashi add a device ɗin nan. To da ka taɓa shi, ainihin in Bluetooth kake so ka haɗa, in kuma wireless display or dock kake so ka haɗa, in kuma everything else. To yanzu already ka ɗauka kana so ka kunna ainihin Bluetooth ne, kai linking na Bluetooth da wayarka domin kai turi, ko ka turo daga wayarka zuwa kan system ɗin, ko kuma ka tura daga kan system ɗinka zuwa kan wata wayar ɗin kenan. Da ka taɓa shi kamar haka, already gashi suka ce mana "Could not connect, here are some things to try." Ok, bara mu ɗan yi back kamar yadda kuke gani. Sai ok, already Bluetooth is turned off. Wannan Bluetooth ɗin ne, bara mu yi removing nashi kamar yadda kuke gani. Ok, a kashe yake. Bara mu kunna shi da kan wayata, sai ya zama na yi removing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ok, ya ma ƙi dai goguwa. Kawai bara mu ƙyale shi kawai. Abin da yake dai mafi sauƙi kawai, nan da ka taɓa plus ɗin nan, za ka zo ka taɓa Bluetooth ɗin nan ne. Already idan akwai Bluetooth a kunne a kusa da kai, za ka ga ya tafi searching ne, zai tafi searching. Da ka taɓa wannan ainihin Bluetooth ɗin kamar yadda kuke gani, kana taɓa Bluetooth ɗin nan, searching za ku ga ya kama yi daga daidai nan sama haka ɗin nan, har ya kamo maka ainihin Bluetooth ɗin da yake kunne a kusa da kai. To sai mu tafi zuwa ainihin abu na gaba.
Already da ya kamo shi, kai kuma daga can kan wayarka zai tura maka confirm, ainihin confirmation. Da ka taɓa kai confirmation, shi kenan zai haɗa successful ba tare da wani matsala ba. Sai shi kuma wannan, wato microphone high definition audio device, wannan duk ba mu da wani matsala da su. Kawai bara mu tafi zuwa abu na gaba. Wannan kuma setting na mouse ne kamar yadda kuke gani. Already mu da ke da sensor ɗinta muke amfani, ba da mouse na shashafawa irin wannan na local na da ba, ba da shi muke amfani ba. Wannan shi ma ba mu da matsala da shi. Wannan kuma typing, wato ɓangaren keyboard ne wannan. Kamar yadda kake gani, yadda ka gansu a kunnen nan haka, in ka zo gaba ɗaya ka ƙyale su a kunnen nan by default, kada ka taɓa wani abu ka jirkita su, yadda za ta riƙa ainihin arranging na typing ɗin da kake bata ne. Wannan kamar da kuke gani, gashi auto correct, gashi misspell word. Kaga in ka kunna shi yayin da kake typing, koda ainihin shi wannan zai zama duk abin da ka danna mata shi za ta karɓa. Wannan ko da ka danna ka je ka yi mistake ɗin taɓa harufa biyu a tare, ba za ta karɓa ba, zai zama ta gyara maka. Maimakon waya kenan, in waya ce za ta ɗauki ɗaya ta bar ma ɗaya, kaga ta baka mistake spelling kenan. To ita kuma wannan, ita kuma duk abin da ka danna mata ita system kawai shi za ta karɓa, babu wani mistake spelling ita system, bambancin ta da waya kenan. Shi kuma wannan highlight misspell word, ita kuma wannan zai zama ba za ta riƙa baka irin wasu daga kamar waya, idan kana typing a waya za ka ga za ta riƙa canza maka wasu haruffan, ta ɗauko ma abubuwan da ba shi ka sa ba, ta riƙa canza ma rubutunka. To in ka kunna wannan zai zama ba za ta riƙa ma irin wannan ba kenan. Shi kuma wannan typing ɗin nan, shi kuma wannan typing ɗin, kamar da kuke gani, show text suggestion type on the software keyboard, zai zama da abin da ka danna mata shi za ta riƙa nuna maka kenan. To wannan shi ma dai ba tare da sayan wani ɓata lokacin mu akan shi ba, bara mu tafi zuwa ainihin abin da yake mafi muhimmanci, abu na gaba. Kamar yadda kuke gani, wani abun duk kai zaka riƙa bibiya da kanka a sannu a hankali a hankali, kana gano wasu abubuwan da suke masu muhimmanci. Wannan kuma fannin network and internet ne. Shi ma wannan yana buƙatar lokaci na musamman da za mu yi bayani a kan shi, yadda za ka haɗa connection, wato ainihin imma da wayarka ko kuma da wifi, ainihin wifi router naka, ya zama ka haɗa connection, kai amfani da internet, kai browsing da kwamfutar ka, kai downloading duk abin da kake buƙatar yin downloading ba tare da wani matsala ba. Shi wannan zai ja lokaci sosai, bidiyo za mu yi sosai a kan shi, kamar yadda kuke gani kenan. Shi kuma wannan phone link your Android iPhone, wato shi kuma wannan inda za ka shiga domin kai linking ɗin wayarka ne da system ɗinka. Zai zama idan ka yi linking, ga inda za ka taɓa kai add phone ɗin nan. Idan ka taɓa ya zama ka haɗa su, zai zama na duk abin da ke cikin ainihin wayarka za ka iya ganin shi ta kan system ɗinka ba tare da wani matsala ba. Amma chatting za ka yi, duk za ka iya chatting ba tare da wani matsala ba. Sai abin da yake mafi muhimmanci, sai wannan apps ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, za ka iya taɓa shi domin ka shiga ka saita default apps naka. Wato gashi kamar yadda kuke gani, a nan aka ce apps and feature, nan kuma default app, nan kuma offline map, nan kuma app for website, nan kuma video playback. To wannan in ka taɓa default apps ɗin nan, gashi kamar yadda kuke gani, wannan email ɗin nan ana so ka shiga ka zaɓi wani application ne za ka using da shi for email ɗinka. Gashi kun ga zai baka application shi da sauran browsers ne. Gashi sai ka taɓa mail ɗin nan, ya zama iya shi kaɗai kake buƙatar using for email ɗinka. Sai wannan music player, shi kuma wani application kake buƙatar amfani da shi wajen kunna waƙoƙi da sauransu, shi ma a nan za ka shigo ka zaɓa, za su baka su da sauran application shi. Ga Groove Music, ga Adobe Audition, ga Windows Media Player da dai sauransu. In kuma kana so ka yi downloading daga Play Store ne, duk waɗannan ba su yi ma ba, sai ka shiga ainihin domin ka yi downloading ɗinsu daga store. To ni bara in bar shi a Groove Music ɗin nan. Sai wannan Photos Viewer, shi ma in ka taɓa haka zai baka damar ka zaɓo daga wani application kake buƙatar ka riƙa buɗe fotuna. Gashi already Ni already na bar shi a wannan. Sai wannan video player haka, duk in ka tattaɓa haka za ka bi ka saita abubuwa masu muhimmanci. To, sai shi kuma wancan ainihin, bara mu koma daga baya. Sai shi kuma na update and security ɗin nan, ainihin wato wajen da zaka shiga kai updating ne. Sannan in kuma kana so ka saita ainihin security wa system ɗinka ba tare da wani matsala ba, shi ma nan zaka iya zuwa domin ka saita security. To, shi ma wajen saita security ɗin nan ainihin yana buƙatar lokaci ne sosai a yadda za mu zo mu bashi time domin ya zama mun saita shi. Ok, to wannan a ainihin wannan Windows Defender ɗin nan, kamar yadda kuke gani, shi kuma inda za ka je wajen ainihin antivirus naka kenan, ainihin shine wannan Windows Defender ɗin nan. Bara mu ɗan koma daga baya mu shigo gurin a hankali yadda mutane za su gani su fahimci abin da kyau. Idan kana so in wani virus, yayin da virus ya hau ma kwamfuta, ga inda za ka zo ka samu sanarwar akwai wani virus da take detecting kenan. Gashi a nan, kaga a nan gurin gashi update virus protection. Kaga yanzu haka muna da virus guda ɗaya a kanta. To, ta yaya za ka je ka goge wannan virus ɗin domin kada ya haifar maka da wani matsala? In ka ga dama, daga kan notification ɗin nan za ka iya taɓawa direct ya shigar da kai ainihin inda za ka je kai scanning virus ɗin ka goge shi. In kuma ka ga dama, za ka iya shigowa ta nan update and security ɗin nan. Shine za mu shigo yanzu dalla-dalla kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa Windows update ɗin nan, ok, wannan Windows Defender ɗin nan haka. Idan ka taɓa shi, sai ka zo nan, sai ka taɓa open window a Windows Defender Security Center. Idan ka taɓa shi kamar haka, to shi ma za ku ga abubuwa daga saman shi. Yanzu kun ga virus and threat protection ɗin nan, kun ga akwai alamun danger a kan shi, gashi danger alert gashi nan. Su kuma sauran device performance and health, gashi akwai green ticking, ba su da wani matsala. Duk wanda aka green ticking, babu wata matsala a tattare da shi. To, idan ka zo daga nan, ga wasu option daga gefe-gefe ɗin nan haka. In ka taɓa wannan home ɗin nan, shi ma akwai shafin da zai baka. In ka taɓa wannan virus and threat protection, in ka taɓa shi, shi kuma shine inda zai baka damar kai scanning kenan a ainihin files da suke tattare akan wannan system ɗin. Idan ka duba za ka ga gashi nan files, wato files ne guda 11,097 files ɗin da take tattare da su kenan complete, ta lissafa su, wato da adadin videos da fotuna da waƙoƙi da rubuce-rubucen document da sauransu, duk ta haɗe ma lissafin su, haɗe su take yi gabaki ɗaya. Wato files ne guda 11,000. To, a tsakaninsu ne wani ya samu ainihin haɗuwa da wannan virus ɗin kenan. Da ka taɓa quick scan ɗin nan haka, kamar yadda kuke gani, duk sai ta yi scanning ɗin wayancan files ɗin gabaki ɗayan su complete, ɗaya bayan ɗaya sai ta yi scanning nasu, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani jan dogon lokaci ba, kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi already tana scanning nasu kamar yadda kuke gani. To, yanzu already gashi kun ga ta yi mana scanning ɗinsu cikin 'yan ainihin seconds, wato cikin 'yan sakannin lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba. A yanzu bara mu tafi zuwa wani ainihin abu na gaba. To, da bidiyon namu ya yi tsayi sosai, shi ma ina tunanin a nan za mu dakata da wannan bidiyo ɗin ba tare da wani matsala ba. Za mu dakata da bidiyon namu daga nan. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ka taɓa ziyartar mu a wannan channel mai albarka, daure ka danna mana alaman subscribe, sannan ka taɓa alaman ƙararrawa, ka zaɓi all, da haka za ka riƙa samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora ba tare da wani ɓata lokaci ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba. Kamar yadda kuke gani, kun ga ta mana scanning ɗinsu. To, daga cikinsu da 11,000 da guda 90 da wani abu ne. To, yanzu kuma kun ga already da ke akwai waɗanda muka ƙaro mata, su wannan bata haɗo da lissafin su ba, amma yanzu bayan mun yi scanning, kun ga yanzu gashi ta haɗo mana da lissafin abubuwan da na ƙara mata kenan. Gashi ya zama 11,130. To, a cikin waɗanda na ƙaro ɗin nan, a cikinsu ne wani yake tattare da wani virus ɗin, shi yasa ta bi ta dame ni da ainihin virus a detecting. To, yanzu bara ku ga, kun ga already gashi, kun ga ya ɗauke, gashi alamun virus detecting ɗin, kun ga ya ɗauke, babu shi. To, yanzu already system ɗin tana zaune lafiya, babu wani matsala da zai faru da ita fannin abin da ya shafi virus ɗin kenan. To, Yanzu already bara mu koma ainihin da baya. Shikenan dai, mu haɗa bidiyo na gaba.